Labarina Hausa Novels.
To, ‘yan uwa masu sauraro, ku biyo ni sannu a hankali don jin me wannan littafi ya ƙunsa, gwajin shimfiɗa.
Kashi na 13.
Mahaifina da yake Hassan, amma shi ma idan ba kya tare da su, su duka ba za ki taɓa ganewa ba. Abin da ya sa ba kya shiga cikin gwajin shimfiɗa. Bismillahirrahmanirrahim. Ba kya shiga cikin wannan cakwakiyar tunanin waye dad ɗinki ba, saboda duk ganin da kike yi wa mai martaba a rawani kike ganin sa ne. Zan baki labarin ainihin abin da ya raba kan iyayenmu a baya da kuma dalilin da ya sa mami ta tsane ni, amma ba don ke ma ki rinƙa jin abin da nake ji a kanta ba, sai dan ki daina ganin laifina, ki yi haƙuri da duk abin da zai faru tsakanina da mahaifiyarki, ki riƙe ni a matsayin miji abin alfahari. Na san za ki yi tutiya da hakan, amma ba yanzu ba, sai mun samu privacy ni da ke. Zagayowa ya yi gabanta, ya janye hijab ɗin jikinta, ya zuba mata ido yana lasan lips, ya ɗora kansa a kafaɗarsa, ya ɗan kwanta kaɗan ya ce, "Ina son kasancewa da matata, amma ina jin tsoro kada na yi ɓarna. Bari zuwa anjima zan fita na siyo mana wani cream mu rinƙa using da shi kafin ki saba. Haƙuri na ya ƙare, mai Aisha." Ƙasa ta yi da kanta, ya kamo ta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Lallausar fata ki, zazzaƙar muryarki da daddaɗan bulb ɗinki ba za su taɓa bari na na sake ba, mai Aisha. Ina ya gode wa Allah da ya mallaka min ke, wallahi da tuni na susuce. A ce ranar da na gano ke ɗin jini na ce, shaƙiƙiya ta ce, ke kuma kina cikin gidan sarautar, na dawo daga England ba tare da na nemi izinin kowa ba. Na zo na sanar da mai martaba cewa ke ce wacce nake nema, ke ce wacce na yi wa fyaɗe, kuma ke ce masoyiyar gaskiya da kika so tun baki san waye ni ba. Amma mai martaba ya ce da ni na riga na makara, saura awa 19 a ɗaura miki aure da wani, kuma babu fashi, sai an yi wallahi. Yanke jiki ne na faɗi, aka ɗauke ni aka shigar da ni fat ɗina, aka ci gaba da bani kula. Ban samu kaina ba sai ranar da aka ɗaura aure na da ke. Mansur ya shigo ya sanar da ni an ɗaura aure na da ke." Kama hannunta ya yi suka hau saman, ya buɗe mata ɗakinta suka shiga, ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a gadon, ya fara shafa ta yana bin kowace gaba ta jikinta da kiss, yana sinsinar ƙamshin jikinta kamar wani bunsuru. Lumshe idonta ta yi, ta dafe kansa ta ce, "Mai Abdul." Ɗagowa ya kalle ta yana nuna mata ƙirjinta. Ta lumshe idonta tare da sanya hannunta ta zuge zip ɗin rigar da yake na gaba ne. Bobs ɗinta ya bi da kallo, jikinsa na rawa yana sauke numfashi, ya kai hannunsa ya tallafo su yana shafa ƙasansa a natse, ya ɗora hannunsa a saman nipples ɗin yana murzawa cikin ƙwarewa, ya kamo bakinta ya fara tsotsa yana lumshe ido. Sun daɗe yana tsotsar bakinta kafin ya dire a bobs ɗinta ya kama da bakinsa, suka saki wani nishi lokaci ɗaya yana tsotsan breast ɗin nata yana shafa mararta yana lumshe ido, hannunsa ɗaya akan ɗaya breast ɗin nata yana murza shi. Sosai yake narkar da zuciyar Samha da salonsa mai rikita duk wata lafiyayyar mace. Tuni suka fice daga hayyacinsa, ita ma ta zage ta rinƙa taya masa. Zip ɗin siket ya zuge ya koma gefe. Ta san me yake nufi saboda a cikin satin da suka yi tare ta fahimce shi sarai. Ba zai cire mata kaya ba, sai dai ya zuge zip ita ta ƙarasa. Idan kuma rigar bacci ce, sai dai ta ji ya raɗa mata ya ce, "Cire da kanki, mai Aisha." Da farko tana ƙi, sai ta fahimci duk ranar da ya ce ta cire ta ƙi, to ranar sai ta ji a jikinta. Dan idan ya fara tsotsar ta har sai ruwan jikinta ya ƙare. Ta koma jin zafi, amma ba zai ƙyale ta ba sai ya ji ta fara kuka. Hakan ya sa ta daina yi masa gardama. Tana zare siket ɗin ya nuna mata jikinsa, ta yi ƙasa da kanta cike da kunya. Ya yi ajiyar numfashi cikin rawar murya ya ce, "Aikin ki ne wannan, gara ma ki saba da shi. Ki cire min komai na jikina." Da ƙyar ta iya cire masa rigar, har yanzu ta kasa sabawa da kallonsa haka. Kunyarsa take ji sosai, ba shi da jiki sosai, tsaka-tsaki ne, amma nipples ɗinsa akwai tsoka, daɗin tsotsa, ga gashi da suka cika jikinsa. Ɓalle button ɗin wandon ya miƙe ya ɗago ta, ta zare masa wandon. Ɗagowa ta yi da sauri, sai kuma ta yi ƙasa da kanta saboda bata san me yasa Allah ya ɗora mata mugun jin kunyar Abdul ba. Ba ta iya ɗaga ido ta kalle shi a wannan yanayin. Sunkuyowa ya ɗago ta ya haɗa ta da ƙirjinsa yana goga mata gashin ƙirjinsa. Ya ji tsigar jikinta na ƙara tashi. "Ah, my Abdul, ka bari." Matse ta yayi a jikinsa ya rinƙa matsawa har ya haɗa da dressing mirror, ya sunkuya ya zare pant ɗin jikinta, ya ɗaga ƙafarta ɗaya ya ɗora a saman durowa ɗin. Sai da ta ji zafi kafin ya gama bata damar tantance abin Abin yi. Ya tsugunna ya buɗe ƙafarta sosai, ya ɗaga kansa ya sanya harshensa a gurin ya fara sucking ɗinta. Yana tsotsarta da duk hikimarsa. Take ta fice daga hayyacinta. Ta saki ƙara ta ce, "Ah, my Abdul, wayyo." Harshensa ya tura ciki sosai, take ta saki ƙarar azaba saboda zafin da ta ji ya zagaye ta. Ƙoƙarin janyewa ta yi, ya sa hannunsa biyu ya riƙe ƙugunta sosai, ya ci gaba da danna harshensa a gabanta yana juya shi tare da karkaɗa shi. Jikinsa na rawa yana tsuke lips ɗinsa, yana zuƙo gurin tare da tsotse ruwan da yake ɗigowa a gurin. Yana mata wani irin ci da harshensa, jikinsa yana tsuma sosai, yana wani irin nishi na fitar hayyaci. Ita kanta jikinta tsuma yake saboda yanayi biyu da ta tsinci kanta a ciki, zafi da daɗi. Ya fi awa ɗaya yana tsotse ruwan gabanta har sai da ya ji ta yi releasing, sannan ya zare harshensa daga bum ɗinta ya kwanta flat a kafet ɗin da ke gaban madubin. Jikinsa yana wata irin rawa saboda tsananin feeling ɗin da yake ji. Kasa tsayawa ta yi saboda idanunta dishi-dishi suke gani. Ta durƙushe ta kwanta a jikinsa, cikin wata siririyar murya yake kiran sunanta yana faɗin, "My Aisha, help me please." Yana magana yana ƙara rungume ta. A sanye ta ce, "Me zan yi maka, my Abdul?" Sake matse ta yi ya ce, "Ki yi don Allah. Wallahi marata ciwo take, zan iya samun matsala idan ban yi releasing ba, my Aisha. Na takura da yawa." Ɗora bakinta ta yi saman nasa ta tsotsa sosai, sannan ta sanya hannunta ta fara shafa ƙirjinsa tana yi masa tafiyar tsotsa a faffaɗan ƙirjinsa. Ta janye bakinta daga bakinsa ta dire shi a nipples ɗinsa, ta fara tsotsar su da wani irin ruɗaɗɗen salo tare da sanya hannunta ta fara shafa ƙasan penis ɗinsa. Tana wasa da twins ɗinsa, tana mulmula su, yana lumshe ido yana jin wani mugun daɗi. Gangaro da hannunta ta yi har saman jarumarsa ta fara shafa ta tana zagaye ta da yatsunta tana wasa da ita sosai, tana auna ta a hannunta. Duk da mugun tsoronta da take ji, hakan bai sa ta tauye shi ba, sai da ta san duk yadda ta yi shi ma ya ji daɗi sosai yadda take tsotsar mood ɗinsa tana zagaye harshenta a samanta tana danna ɓular da harshenta. Sai bai san sanda ya saki wani ihu ba, ya danna kan ta sosai ya fara tsiyaya mata madararsa a bakinta tana ƙoƙarin cirewa amma ya ƙi sakin kan nata saboda fitina irin tasa, har sai da ya gama tsiyaya mata ita tsaf a bakinta sannan ya zare hannunsa cikin gashinta yana sakin wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya. Ta zare bakinta da sauri ta nufi bathroom da gudu ta fara sheƙa amai kamar za ta amayar da kayan cikinta. Da ƙyar ya miƙe yana layi ya nufi bathroom ɗin ya ɗago ta lokacin ta gama aman, ya zuba mata ido kafin ya ce, "Sannu, ban san ba za ki iya haɗiyewa ba, da ba zan yi releasing a bakinki ba." Lumshe idon da ta yi ta ja gemunsa, ya yi murmushi ya kunna heater ya fara matso ruwan zafi, sai da ya zuba mata daidai buƙatarsa sannan ya sirka da na sanyi, ya ɗaga ta cak ya sa ta a ciki ya wanke gurin da ta yi aman. Shi ma ya zo ya shiga ruwan ya kwanta a kanta yana shafa bobs ɗinta. Ta ture hannunsa ta ce, "Ni dai Allah na gaji, my Abdul." Buɗe ƙananan limsassun idanunsa ya yi a kanta ya ce, "Ni kuma ban gaji ba, a bani haƙƙina. Allah duniyar aure da daɗi take, musamman ka shige ta da wanda kake so. Mai Aisha, ina son ki da yawa, zan iya haƙuri da kowa a kanki, ke ma ki yi min alƙawarin haka." Lumshe idon da ta yi kafin ta buɗe, ya ɗora bakinsa akan breast ɗinta ya fara ciza a hankali yana mulmula kansu kan a bakinsa, sai da ya ɗan yi warming ɗinta sannan ya ce, "Idan kika yi min haka kin gama min komai, kuma shine soyayya ta ta ƙarshe da zaki nuna min, mai Aisha. Ina hango matsala nan gaba." Buɗe idonta ta yi a kansa kamar za ta yi masa magana, sai kuma ta fasa, ta ɗebi ruwa ta zuba masa a kwantacciyar sumarsa ta fulanin asali. Ta shafa ruwan ta sake ɗiba ta zuba masa, ta matso liquid soap ɗin ta sanya masa ta fara wankewa. Ya yi ajiyar zuciya suka fara wankan su cike da nishaɗi. Suna gamawa ya ɗauke ta kamar teddy ya fito ya dire ta a saman dressing chair ɗin ya fara goge mata jiki. Sai da ya gama ya ɗauke wani cream ya shafa mata a jikinta, ya sake ɗaukar foda ya shafa mata, ya buɗe wardrobe ɗin kasancewa dama a nan aka kawo mata kayanta, ya ɗauko wasu riga da skirt English wears ya sa mata. Shiryawa ya yi shi ma cikin ƙananun kaya, ya ɗauka mata hijab ya sa mata, ya riƙo hannunta suka fito. Mota suka shiga ya ja su suka fice daga gidan. Wani katafaren gurin cin abinci ya kai su ya yi musu take away suka fita, ya biya wani pharmacy ya sai wani cream da Dr. Hasina ta ce masa ya nema, za su ke samun sauƙin sex idan suna using da shi mai cotton. Sannan suka nufi wani shopping mall ya yi musu siyayya sosai na abubuwan da za su buƙata kafin hutun sati 6n da aka bashi na aure ya ƙare. Ya ɗauke ta su bar ƙasar. Suna zuwa gida ta zube a ƙaramin falon da aka ƙawata shi da shimfiɗar kilisai tana mayar da numfashi. Shi ma kwanciya ya yi kusa da ita ya ce, "Kin gaji ko?" Kallonsa ta yi tare da ɗaga masa gira, ya yi murmushi a ransa ya ce, "Ai tukunna ma." Amma a fili sai ya ce, "Ayya, sorry, tashi mu ci abinci."
Sai mu yi sallar magariba mu kwanta ko? Kallonsa kawai ta yi ta kawar da kai, ta san halinsa sarai, in dai ta ji yana kwantar da muryar nan to ya shirya hana ta bacci. Saboda haka ta ce, "Ni ciki na ciwo zai yi da dare idan ka dame ni." Dariya ta bashi sosai, wai cikin ta ciwo zai. Ita ma dariyar ta ya miƙe ya fita ya shiga kicin saboda shi dai yunwa yake ji. Ya ɗauko musu abin da ya san za su buƙata, ya dawo ya haɗa musu abincin suka fara ci. Shine yake ta bata a baki yana kallon yadda take cin abincin tana yatsuna fuska yana murmushi. Komai na Aisha burge shi yake. Tun kafin su gama cin abincin ta miƙe ta bar shi a zaune, ta haye sama. Ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka ta sanya rigar baccinta. Tana shirin tayar da sallah ya shigo ya ce, "A'a, kar ma ki tayar, wallahi ban yarda da wannan rintan ba." Ya janye hijab ɗin ya ce, "Ki jira ni na zo mu yi tare." Zama tai tana jiransa ya fito ya fita ya shiga ɗakinsa ta ɗauko wayarta da ke ta ringin ta ga lambar Dr. Hasina. Da sauri ta ɗaga ta ce, "Hello aunty, na yi laifi?" Katse ta ta yi da cewa, "Ja'ira, yar mai da son miji, wato saboda saurin ki bi shi har kika iya mantawa baki yi sallama da babarki ba ko?" Murmushi ta yi ta ce, "Wallahi anti, mami ce ta caza min kai. Yauwa anti, dama ina son tambayar ki, wai idan mutum ya haɗiyi sperm zai yi masa illa ko ba zai yi masa ba?" Dariya sosai Dr. Hasina ta yi ta ce, "Oh Aisha, ki ce har an zo gurin, to ai shikenan babu abin da zai yi miki. Wasu ba sa iya shan sa saboda kaurinsa da ƙarninsa, ko na ce ƙamshinsa. Ba kowa yake wa daɗi ba. Idan har za ki iya sha zai gyara miki jiki sosai kuma zai ƙara ƙarfin soyayya tsakaninki da mijinki." Dariya ta yi ta ce, "Tab, ni kam ba zan iya ba, ɗazu ma sai da na yi amai." Kawar da zancen Dr. Hasina ta yi ta ce, "Ya jikinki, kina jin zafin gurin har yanzu ko ya yi sauƙi?" Cikin kunya ta ce, "Ni dai ina ji, ɗazu ma sai da na ji zafi sosai amma bai yi jini ba." Ajiyar zuciya ta yi ta ce, "Shi ma za ki daina idan kika saki jikinki. Na ba wa mijinki sunan wani kirim, na ce ya nema ku rinƙa amfani da shi har zuwa lokacin da zaki saba." Katse ta ta yi da cewa, "Na shiga uku anti, wai kina nufin ci gaba za a yi da wannan abin mai wahala? A'a, ni dai gaskiya ki ce masa ban warke ba." Murmushi ta yi ta ce, "Yaro yaro ne, to yanzu sa ki zai yi a gaba ya yi ta kallon ki sama da lafiyarsa da komai. Ai yayi ma ƙoƙari sosai, na jinjina masa. Idan wani ne ba ɗinki ba ko sake halittar gurin aka yi wallahi sai yayi, amma har kwana 8 ya ɗaga miki ƙafa. Kada ki bari haƙurinsa ya ƙare ya sake yi miki aika-aika. Ki saki jikinki da mijinki, halalinki ne. Samha, mijinki yana son ki, ba zai yi abin da zai cutar da ke ba. Kin ji? Ki zama mai juriya sosai, kin san ku fa jinin sarauta haka nan Allah yake halittar ku da jarabar ku a jinin ku." Haɗiye wani yawu tai ta ce, "Ɗazu ma mami ta bani wani magani ta ce na rinƙa sha before ko after." Shigowarsa ce ta sa ta cewa, "Za mu yi magana anjima anti." Dr. Hasina ta ce, "Okay, ki gaida Mainan ki ce ya kyauta da ya ɗauke min ki ko sallama babu." Karɓe waya ya ce, "Sai da na ce ta zo ku yi sallama amma ta ƙi, wai kunyar ki take ji." Murmushi ta ce, "Wannan kuma tsarin ki ne. Maina, a dai bi min ƴata a hankali don Allah, kada a wahalar min da ita." "Baki da matsala," ya faɗa yana ajiye waya ya dube ta ya ce, "Babata ta bani damar na yi komai da ‘yarta, babu komai, ita tana son jikoki." Ƙasa ta yi da kanta cike da tsoro. Haka nan suka yi sallar magariba suka yi azkar ɗinsu har zuwa lokacin isha suka yi shafa'i da wuturi. Ba su tashi ba sai da suka ɗauki Alƙur'ani mai girma suka karanta abin da ya sawwaƙa daga cikinsa. Sannan Sama ta tashi ta haye gado. Har ta ja bargo za ta rufa ya janye ya ɗaga ta cak ya ce, "Ni fa ba za ki mayar da ni sakaran miji ba mai bin matarsa ɗakinta ba. Ɗakina za ki zo mu je.
Yau mu yi gwajin shimfiɗa tsakanina da ke.
Mai ƙarfi ya ƙwaci kansa." Kallonsa ta yi ta yi raurau da ido daidai lokacin da ya sauke ta a gadon. Ya yi murmushi ya ce, "Ba na son rakinki mai kashewa mutum gwiwa. Ki ƙyale na kwashi dabge yau, ni ma na ɗorar da daɗin gurin nan, kin ji?" Ita dai bata yi masa magana ba. Ya kashe hasken ɗakin ya kunna lamp mai blue ɗin haske. Ya zare doguwar rigar jikinsa ya hauro gadon ya riƙo ta jikinsa yana lalubar bakinta har ya haɗe su ya fara aika mata da saƙonninsa da dole suka sa ta sakar masa jiki sai da ya bata hankalinta sosai ya ga ta zo iya wuya sannan ya ɗauki cream ɗin ya shafa mata a gabanta. Ya ɗan tura yatsansa har ciki ya shashafa sosai ya sake bin dick ɗinsa ya shafa sannan ya yi addu'a ya fara ƙoƙarin shigarta. Ta lumshe idonta tana jin shigar.
Dick ɗinsa a hankali, duk da har yanzu tana jin zafi-zafi kaɗan, amma ta samu sauƙi sosai saboda santsin cream ɗin da danshin gabanta. Habawa, tuni Maina Abdu ya susuce ya rinƙa zunkuɗa mata ihu yana kiran "Wayyo mai Aisha, wayyo daɗi matata. Ah, daɗi sosai daɗi." Yana sukuwa a kanta yana ihu yana gurnani da wani irin kuka haɗi da nishi da ya ƙara gigita duniyar sama. Ita dai ba daɗi take ji ba saboda sabon guri ne, guri bai wasu ba, amma tana jin daɗi da daɗin da mijin nata yake ji. Tana taya shi tare da gantsaro masa gaban yana ci son ransa. Kai, wannan rana ta ga abu, dole ne
Ya ce za a yi gwajin shimfiɗa.
Ita kam ta ga irin nasa ƙwanjin. Bayan ciwuwa har lasuwa ta yi da tanɗuwa tsaf, sai wai a haka ma dan yana tunanin ɗinkin da ke jikinta ne da ƙyar ta samu ya saurara mata. Suka kwanta suna mayar da numfashi, kamo ta jikinsa yana cewa, "Wow, daɗi mai Aisha, wallahi har yanzu jin zumar ki nake. Allah na gode maka da ka bani wannan zazzaƙar gonar na yi shuka na yi ban ruwa son raina." Wanka suka yi sannan suka dawo suka kwanta. Baccinta mai daɗi cike da albarkar mijinta. Sama ta yi sai da ya ga ta yi bacci sannan ya tashi a hankali ya buɗe ɗakin ya shiga ɗakinta. Jakar hannunta ya ɗauka ya buɗe saboda ya ga sanda mami ta bata magunguna amma bai fahimci wane iri ba ne. Ya ɗebe su ya zuba mata power chocolate ta ƙara ƙarfin sha'awa wadda ya siyo ɗazu da suka je pharmacy domin siyan my cutting cream. Murmushi ya zuge jakar ya fara duba magungunan ɗaya da ya cire a jakar tata. Magungunan hana ɗaukar ciki ne, har da wanda idan ta sha ko cikin ya shiga zai watso shi waje. Wani baƙin ciki ya ciki zuciyarsa, amma da ya tuna tsiyar da ya shuka sai ya juya ya sauka ƙasa da sauri ya shiga kicin ya buɗe wata drawer da ke can sama wadda ya san tsayin Samhan ba zai kai ba. Shi ma sai da ya taka wani store sannan ya kai. Ya ɗora maganin ya fito ya koma sannan ya buɗe ɗakin tana baccinta cikin kwanciyar hankali. Ya kwanta a gefenta ya sake janyo ta jikinsa yana shafa bayanta har shi ma baccin ya ɗauke sa. Fitinannen ana kiran asuba ya tashi bata tashi ba har ya je ya yi wanka ya ɗauro alwala ya dawo. Ya sa kayansa har ya juya zai fita ya tashe ta. In tashi ta sai da ya ɗaga ta cak ya dire ta a bathroom ɗin yana jin mood ɗinsa na ƙoƙarin miƙe. Ya yi saurin fita ya ce, "Zan je masallaci, a shirya min break, ba na abinci ba, na ƙasanki nake so na fara ci." Bata kula shi ba ta shiga ta yi wankanta ta ɗaura alwala ta fito daga ita sai towel. Ta buɗe ƙofa ta shiga ɗakinta tana jin ƙasanta yana yi mata wani ciwo-ciwo. Haka ta shirya ta sa kayanta ta yi sallarta tana zaune tana azkar ɗin safiya ta ji shigowarsa da ƴar waƙarsa. Bai shigo ɗakin ba, ɗakinsa ya shiga ya ga bata nan. Tsayawa yana duba email ɗinsa da ya ga saƙonni rututu, yawanci duk na taya shi murnar aure ne. Zama ya ba da amsa. Duk kuwa tana zaune kamar an tsikare ta ta miƙe ta ce, "Kai, mami ta ce min na rinƙa sha before ko after, yanzu kuma ai an daɗe, amma dai bari na sha, zai min amfani wata." Ta buɗe jakarta ta ɗauki kwali ɗaya ta buɗe ta ɓalli biyu kamar yadda mami ta ce mata, ta watsa a bakinta da ta ji suna da zaƙi ma bata sa ruwa ba. Sai da ta tsotse su tsaf sannan ta matsa dispenser ta tsiyayo na zafi ta sirka da na sanyi kaɗan ta kafa kanta ta shanye ta ko.
Labarina Hausa Novels.
Yawan nazari take ga kuma dogon tunani, tufka da warwara, ya abin yake, lissafi ya ƙwace mata.
Duk mai wayo a cikin al'umma shi yake nuna kamar yafi wani. Al'amarin ba haka yake ba.
Uwa uwa ce, amma wata uwar ba a kira ta da uwa ba, domin ita wannan uwar hangen dala take.
Halinta ne Sila. Wani shahararren littafi muka zo muku da shi mai birkita ƙwaƙwalwa da kuma canza lissafi.
Halinta ne Sila. Wannan littafin ya haɗu sosai.
Yaya abin yake? Mu kasance da ku a wannan tasha ta mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin jin turka-turkar.
wannan Halinta ne Sila.
Littafin Hausa mai daɗi sosai.